Ga ta kaina. Babi na 71. Bismillahir Rahmanir Rahim. Baccinta take ta shara, ni kuwa na sunkuya na ɗan bubbuge ta don ta tashi. Ya matsa fuska ta yi da ta buɗe idon tana kallo na. Cikin haɗa rai na ce ta tashi ta yi sallah. Idan na tashi zan yi. Ta ce tana ƙoƙarin gyara kwanciyarta. Take raina ya ɓaci, na daka mata mugun tsawa. Dan zan jure komai banda wasa da sallah. Maza tashi, sallah ba ta jiran mutum, sai dai mutum ya jira sallah. Tashi ki je ki yi alwala ki yi sallah kafin raina ya ɓaci. A madadin ta bi umarni na, sai ta turo baki tana ƙunƙuni. Take na ji na zo wuya, na kasa danna zuciyata. Na rufe ta da mugun duka. Dan ni na san rashin kunya Zahira ke min. Ban zargi akwai wani abu da ke damunta ba, tunda an riga da an raba ta da su. Ƙila dan Inna Amina tana cewa a bi ta a hankali, shi yasa ta tsiro min da halayyar nan. Da ƙyar su Nadiya suka ƙwace ta a hannuna. Dan ƙananan surutai ma ta rinƙa yi, tana wai an dame ta. Ta ce ba za ta yi sallah ba ne. Ina cika ta ta yi waje fu, ta yi ƙofar da na kulle da makulli, ta yi zamanta a bakin ƙofar. Alamar dai ba za ta yi sallah ba. Inna Amina ce ta ƙara bani baki akan na bi ta ita ma a sannu. Da ƙyar da ƙyar ta yi sallah. Walid kuwa ina tashin sa akan yayi sallah, juya min baya yayi. Sai da shi ma na yi kamar zan buge shi, ya miƙe yana fiffizgewa kamar zai kawo min duka. Wai me ya samu yarana ne suka dawo haka? Cikin kuka na koma kan sallaya na yi sujjada, na ƙara kai wa Allah kukana. Ina faɗa masa duk abin da ke zuciyata da yanda yaran nawa suka dawo. Kafin na iya miƙewa na yi sallah asuba duk ba a natse ba. Ƙarfe 6 su Nadiya suka fara aikace-aikacen gida. Haka yasa na fito tsakar gidan da suka share na zauna akan tabarma. Ina zaune ne kawai ba dan zuciyata na wajen abin da suke ba. Fito muka fara ji da haushin karnuka a waje. Kafin tunanina ya bani wani abu, na ga Walid ya fito daga falon ya fara ƙoƙarin yin waje. Da bala'in sauri na miƙe na dakatar da shi. Ina kai Walid, ina zaka je da sassafen nan? Bai ce min komai ba, ya dage ya ɗauko makullin ya buɗe yayi waje. Kamar zan faɗi na bi bayansa. Sai dai ina fita na ga har sun yi nisa shi da su Shagari. Hawaye ne ya hau zubo min, na kasa yarda Walid ɗina ne ya dawo haka. Ni dai na san idan na ga ƙadangarun yara nakan bi su da addu'ar shiriya. Ban taɓa ƙyamatar su ko na yi Allah wadai da su ba. Ballantana na ce hakan ne ya sa Allah ya jarabce ni. Ni na san wanda ya yi nisa baya jin kira. Ko na bi bayan Walid bai zama lallai ya dawo ba. Hakan ne ya sa na koma ciki ina jin zuciyata na raɗaɗi ga nauyi da ya yi min. Yara na cikin fushi suka ce na rabu da Walid ya je ya yi ta abin da zai yi. Nan kuwa ba su san duk abin da ake yi ba a hayyacinsa yake ba. Da zazzaɓi jikina sama-sama suka tafi makaranta. Ya rage daga ni sai Zahira da Inna Amina. Kaina kuwa kamar ya faɗo sabida ciwo. Na kuma san dan ban yi bacci ba ne. Abinci Inna Amina na kai mata, ina ijiyewa ta hau min wa'azi. Tana kar na damu, duk tana kallon abin da ke faruwa. Na ci gaba da addu'a da kuma dage da sadaka kamar yadda na yi a baya. To kawai na ce mata, dan ƙirjina kamar zai fito daga ƙirjina. Hoton Walid kawai nake hangowa da su Shagari suna tafiya da karnuka. Yanda nake ji na ba zan iya sauran aikace-aikacen da suka rage ba. Hakan ne yasa na nufi ɗakin su Zahira don na tashe ta ta yi aikin. Sai dai ina tashin ta, ta hau min ƙunƙuni kamar yadda ta min da asuba. Baki a ture ta fito daga ɗakin. Wanke-wanke da na ce ta yi, ta hau gyara kwanukan tana watsi da su kamar ba za ta yi ba. Wanke-wanken ta hau yi tana ci gaba da ƙunƙuni. Ba ma fita suke ba, a haka ta fasa plate ɗin tangaran. A nan na zo wuya. Zuciyata na raya min iskanci kawai yasa Zahira ke min haka. Wayar wuta na ɗauko na hau dukanta. Ta ɗiba a guje ta yi waje ita ma. A taƙaice daga ita har Walid a ranar sai wajen 12 suka dawo. Rashin dawowarsu da haɗe min kai da suka yi suna neman lalacewa a gaban idona yasa zazzaɓi rufe ni da har sai da Nadiya ta kai ga kiran likita ya zo ya saka min ruwa. Tun daga ranar Zahira ana mata faɗa za ta yi zuciya ta bar gidan. Ban san ta da ƙawaye ba, sai ga ta ta tsiri ƙawaye. Ƙawayen da kana ganin su ka san ba su da tarbiyya. Halin da ba na ƴata ba sai gashi tana yin su. Walid kuwa ƙararsa da ake kawo min kawai ya isa ya saka zuciyata ta yi bindiga. Dan shine ɗakin wancan shine ɗakin wannan. Kullum cikin zuwa gidajen yara nake ba da haƙuri. Zuwa lokacin 'yan unguwa sun fara gane halin da nake ciki game da yarana. Allah na tuba, Har gwamma duk halin da na shiga a baya da irin kisan da su Umma suke min akan yarana. Inna Amina tana iya ƙoƙarinta wajen taya ni da addu'a don yarana su dawo daidai, amma duk a banza. 'Yata ta fari da autana sun ɗauko hanyar lalacewa a gaban idona. Banda ma Inna Amina na rarrashi na da nasiha, da tuni na yanke jiki na faɗi. Rabona da baccin kirki na manta. Nayi kukan, na yi rashin lafiya. Watan Nasir 3 da tafiya ya dawo da sabuwar motarsa dal da uban tsaraba. Daga yanda ya ganni a rame a lalace ya sa hankalinsa ya tashi. Ni kuwa ganinsa ya sa na hau kuka. Ƙarshe sai Inna Amina ke bashi labarin duk abin da ke faruwa da ni. Don ko a yanzu ma da ya dawo, daga Zahira har Walid ba sa nan. Nasir hankali a tashe ya hau salati da ya ji Shagari yanzu Walid ke bi. Zahira kuma tana bin ƙawaye. Da kansa ya saka Nadiya a gaba ta raka shi gidan da Zahira ke zuwa idan ta bar gidan. Fa'iza sunan yarinyar sa'ar Zahira ce. Ba a gun iyayenta take ba, a wajen ƙanin mahaifinta take. Ban dai san silar rashin jin ta ba. Nasir sai da ya nemi ƙanin mahaifin yarinyar ya ce baya son ƙawancensu da 'yarsa. Kafin ya riƙo hannun Zahira yana janta suka nufo gida. Sai tura baki take, ba dan shi ya je ba, idan zan kwana ina ta dawo gida ba za ta dawo ba. Kulle ta yayi a ɗaki dan duk Nadiya ta bashi labarin kalar rashin jin da take da fita da ke take ba tare da mun sani ba. Nadiya ya ƙara cewa ta raka shi su je gidan su Shagarin ko zai ga Walid. Kamar ciwon ƙirjinsa zai tashi saboda tashin hankali. Kafin su kai gidan su Shagari suka ga mutane da yawa an taru. Har za su wuce ya nufi wajen. Walid ne ya fasa wani yaro kai da kwalba. Mahaifin yaron ya rantse ba zai yarda ba sai ya kai Walid station. Dan har ya tura babban ɗansa ya ɗauko masa 'yan sanda. Nasir da ƙyar ya samu hanyar da ya isa wajen su, sai dai yana haɗa ido da Walid ya ji kansa ya yi mugun sara masa. Ƙirjinsa na masa wani irin zafi. A daidai lokacin da 'yan sandan suka iso, mutane kuma suka gane shine mahaifin Walid sabida kamannin da suke sosai. Take kowa ya hau faɗar albarkacin bakinsa. Nasir na tsaye yayi ƙiƙam yana jin su. 'Yan sandan na zuwa, a madadin Nasir yayi ƙoƙarin yin wani abu ko ya bi su station ɗin, sai cewa yayi idan suka tafi da shi kar su sake shi. Nadiya ido ta zaro ta kalli Nasir da ya fara ƙoƙarin barin wajen fuskarsa a haɗe. Walid shi ma wani irin mugun kallo ya bi Nasir da shi kamar ba mahaifinsa ba. 'Yan sanda tuni suka tasa ƙeyar Walid suka saka shi cikin motarsu. Nadiya kuwa da hankalinta ya bala'in tashi da tafiyar da za a yi da Walid, ta sha gaban Nasir da sauri. Don duk da rashin jin da Walid yake gwada musu, yake kuma masa rashin kunya, hakan bai sa sun ji ƙaunarsa ta ragu a zuciyarsa ba. Hasali yanzu tausayinsa suke ji, tunda Na'ima ta gaya musu duk abin da yake yi ba a hayyacinsa yake yi ba. Abba, cewa kai fa idan an tafi da shi kar a sake shi. Abba, kaga za su tafi da shi. Nasir bai kalle ta ba ya ci gaba da tafiyarsa yana zubga sauri. Dan sosai ya ji zuciyarsa na ƙuna da ganin Walid ɗin. Dan ganin da ya masa ma ji yayi kamar ya shaƙe shi yayi ta duka har sai ya daina numfashi. Wani abu ya ji yana danna zuciyarsa akan son Walid da tausayinsa. Nadiya kuwa ganin Nasir ba alamar zai tsaya yasa ta yi gida a guje tana kuka. Idona na kan ƙofa tunda su Nasir suka fita da Nadiya nemo Walid. Bani da burin da ya wuce irin na ga sun dawo tare da shi. Dan yau ma ban saka shi a idona ba. Ina jin Zahira a ɗaki da Nasir ya kulle ta tana ƙananan surutai. Ni na san da ikon Allah kawai nake numfashi. Har yanzu zuciyata ba ta buga ba idan na dubi Zahira. 'Yata da nake jin ta duk yarana sabida hankali da tarbiyyarta. Naga yanda ta dawo yanzu, yarinya fitsararriya, sai na ji kamar na cire zuciya na yar sabida ciwon da yake min. A haka ma wai dan Inna Amina na iya ƙoƙarinta a kaina da yarana, da babu ita bana jin zan kawo yanzu. Walid ɗana ɗaya tilo da yayi hannun riga da duk wani abu mai kyau ya koma mara kyau. Ganinsa a wannan halin kawai na iya sawa zuciyata ta buga lokaci guda. Na gwammace ni su Umma suka hukunta su ma kashe ni da barina da suka yi a raye. Da bani da bambanci da matacciya sabida halin da yarana ke ciki. Sun watsa min rayuwar yarana da ƙarfin addu'a. Ƙarfin addu'a 'yata Zahira ta tsaya a iya bin ƙawaye, bata haɗa da bin maza ba. Da ƙarfin addu'a Walid ke rashin ji da bai haɗa da sata ko shaye-shaye ba.
Shaye ba. Da yarana ba su haɗu da wannan jarabtar ba, da ƙila Zahira ta daɗe a gidan aure ko tana mataki na biyu a babban makaranta. Sai dai kash, ga ta a gabana ko sakandare bata gama ba. An susutar min da ita. Shigowar Nadiya a guje tana ihun kuka ya sa ni miƙewa tare da dafa ƙirjina da na ji kamar an soka min kibiya. Umma, 'yan sanda sun tafi da Walid station saboda ya fasa wa wani yaro kai da kwalba. Abba ya ce idan suka tafi da shi kar a sake shi. Tunda ta fara magana na ji gidan na juya min. Har Nasiru shi ma ya shigo. A daidai lokacin da na tafi zan zube a ƙasa, ya taro ni da sauri. Sai da na jima ina salati kafin na ji kaina ya daina juya min. Maganar Nadiya na ƙara maimaitawa a kaina. Ido na sauke akan Nasir. Ina wai an tafi da Walid station kuma kace kar a sake shi? Kamar wanda na ƙwara wa ruwan zafi ya miƙe da sauri. Yana duk ranar da Walid ya taka ƙafarsa gidan nan sai na raba shi da numfashinsa. Tunda ya zaɓi ya zama ɗan iska, gwara ya je ya ci gaba da iskancinsa. Kuma ban yarda wani ya je station don ya yi belinsa ba. Gwara ku yi ta riƙe shi a can. Yana gama faɗar haka yayi ɗaki a fusace. Ni kuwa zan iya cewa tunda ya fara magana na yi suman wucin gadi. Na kasa yarda Nasir ke furta kalmomin nan daga bakinsa. Na ɗauka zai fi kowa shiga tashin hankali da halin da Walid ya tsinci kansa. Lura da irin ƙaunar da yake masa, ga mamaki na. Ɗan namu yake cewa ɗan iska. Ban san yadda aka yi na miƙe na isa ɗakin da ya shiga ba. Yana gefen gado a zaune. Ban ƙarasa ciki ba, daga bakin ƙofa na kira sunansa da Nasir. Dan Abban Walid nake ce masa, tunda na haifi Walid na bar ce masa Abban Zahira. In dai na kira sunansa, to ba ƙaramin magana za mu yi da shi ba. Ɗagowa yayi da jajayen idonsa yana kallo na. A hayyacinka kake kuwa Nasir? Walid aka tafi da shi station a gaban idonka baka yi komai ba. Ka ce kuma idan an tafi da shi kar a sake shi. Eh, ni na ce kar su sake shi Na'ima. Kuma ban yarda wani ya je belinsa ba, dan ba zai yiwu ya rinƙa jawo mana magana ba ya je can ya ƙaraci iskancinsa. Walid kake jifa da munanan kalamai Nasir? Waye silar zaman Walid haka? Mahaifiyarka da ƙanwarka su suka zama silar gurɓacewar tarbiyyar ɗana. Nasir, Walid da haka yake? Zahira da haka take? A yanzun da ka dawo da ya kamata mu haɗa hannu wajen ceto yarana daga halaka, amma kai ne na farko wajen cewa yaro na ɗan iska. Tunda na aure ka nake cikin tashin hankali, ban taɓa samun natsuwa ba daga wannan sai wannan. Yanzu kuma an bar kaina an dawo kan yarana Nasir. Na gaji wallahi, tallahi na gaji. Idan har yarana ba su dawo hayyacinsu ba, ba zan taɓa yafewa mahaifiyarka da ƙanwarka ba. Ke ya isa haka. Akan Walid kike jifa na da maganganun banza? Ke yanzu ko tuntuɓe kika yi sai ki ce mahaifiyata ce? Kin ma bar yarda da duk abin da ya same ki yin Allah ne. Komai komai mahaifiyata ce da ƙanwata? Ki shiga hankalinki Na'ima. Kar son yara ya susuta ki bin abokanan banza ya jefa ɗanki a halin da yake ciki. Da kin sa ido a kansa, da duk ba a kai ga haka ba. Lokacin da nake gari mai yasa duk hakan bai faru ba sai da bana nan? Zuwa yanzu shi kansa Nasir ɗin na fara ganewa ba a hayyacinsa yake ba. Yanda ya hayayyako min yasa na ji na zo wuya, na hau jifansa da maganganu masu zafi. Dan a lokacin zuciyata gaya min take kamar da biyu ma Nasir yake haka. Dan yana ganin ya riƙo canjina a hannunsa. Musayan kalmomin da muke ne ya ɗaga wa yarana hankali, suka hau ƙoƙarin janye ni daga wajensa. Amma fir na ƙi, na ci gaba da jifan Nasir da maganganu da suka shaƙe min wuya. Har sakina na ce yayi idan ya shi ɗan halak ne. Dan aurensa bai ƙare ni da komai ba sai wahala da nake sha. Tunda muka yi aure da shi ba mu taɓa irin faɗan da muka yi da shi ba. Ban kuma taɓa ganin ya rufe ido yana ci min mutunci ba sai a wannan lokacin. Kukan da Inna Amina ta saka ya sa na ja bakina na yi shiru, zuciyata na wani irin ƙuna. Wa'azi ta hau yi wa Nasir, ni kuwa na saka hijabi na na yi waje da Nadiya don ta raka ni gidan su yaron da Walid ya fasa wa kai, tunda ta ce min ta san yaron. Ga mamaki na, ina zuwa ma na gane na san mahaifiyar yaron. Cikin kuka na hau bata haƙurin abin da ya faru. Na riƙe hannun ɗansu da Walid ya fasa wa kai da ya sha bandeji a kansa na hau masa sannu. Ba mu samu mahaifin yaron a gida ba, da shi ya ɗauki kes ɗin da zafi har aka kai Walid station. Hakan ne ya sa muka zauna zaman jiran dawowarsa. Dan sai ya yafe zan samu a sallami Walid. Ana kiraye-kirayen sallar magariba ya shigo gidan da sallama. Babban ɗansa na biye da shi a baya.
Gaisuwar da muka masa kawai ya amsa ya fara ƙoƙarin shiga falon matarsa. Ta dakatar da shi, ta nuna mu tana wajensa muka zo. Ta ƙara da bashi haƙuri akan tunda mai afkuwa ya riga da ya afku, yayi haƙuri kawai ya saki Walid. Yanda ya haɗa rai yasa na fashe da kuka ina ci gaba da bashi haƙuri. Ina kayi haƙuri, ɗa na kowa ne.